Hakika dai idan dai kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu saka farin ciki, wasu kuma su saka hawaye. Kamar yadda a ranar Lahadin da ta gabata al'ummar Shagari Close da ke Badarawa Kaduna kusa da masallacin Ahlus Sunna suka haɗu da wani babban abin iftila'i inda wani abu ya fashe a wannan yankin dam, abin da ba a san ko menene ba, kuma tuni ya raunata yara guda uku. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda wannan abin ya faru, kuma isar mu ke da wuya mun ji ta bakin ɗaya daga cikin ganau ba jiyau ba. Ga yadda zanta tamu da shi ta kasance.
Ina cikin gida ne ina kwance, sai na ji ƙara, sai muka tashi muka fito, tun ba ni kaɗai ba ne. Ina zuwa kwatsam kai tsaye dai sai na shiga. Ga wani yaro na kwance.
Ba muku magana ta baki ko?
Ina shiga sai na ɗauke shi, na tallabe shi, na gan shi a kwance, ga shi nan hannun shi ya fita, tumbin shi ya fito. Na ɗauke shi muka je muka kai shi asibiti. Misalin zuwa ƙarfe 2 ne da wani abu haka.
To mutum ɗaya a cikin an samu hasarar rayuwa kuwa?
Gaskiya babu wanda ya rasu a ciki, amma dai a cikin duka.
Cikin Su nawa ne?
Amma dai Su uku ne.
Duka suna da rai?
Duka suna da rai. Mutum duka suna da rai, yanzu haka suna asibiti ana treating nasu.
To me kake ganin ya wato makasudin faruwar wannan abu?
Eh to, gaskiya ba zan iya cewa ba, saboda ni ma taimako na je yi, ko ba haka ba ne? Ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba. Ni dai na je na taimaka wannan, na ɗauke shi na kai shi asibiti.
A lokacin da abin ya faru akwai mutane a gidan ko ba kowa?
Gaskiya ba kowa a gida.
Cikin ɗakuna ne ko kuma?
Eh to, ba zan iya sani ba gaskiya, saboda ni a tsakar gida an je na ɗauka yaron.
Ba kowa?
Mace ɗaya ne a cikin gidan.
Amma ga jita-jitan mutane wasu na cewa an samu ainihin fashewan wani abu ne haka.
Eh to, gaskiya ba zan iya sani ba kuma.
Amma kai zuwan ka wurin, me kake ganin alamun ya faru?
Ban tsaya duba me ya faru ba, kawai na tsaya na je kan wannan wanda abin ya faru da shi ne, saboda raunin da ke jikin shi. Ni dai na je in taimake shi saboda in ɗauke shi a kai shi asibiti. Haka ba zan tsaya duba wani ga abin da ya faru ba.
Yaron da abin ya faru kamar kimanin yan shekaru nawa?
Sai za a iya samun kamar ɗan shekara 6 zuwa 7 a ciki.
Sai kuma ƙanana?
Eh.
Bayan kammala wannan zantawan ne muka samu labarin ɗaya daga cikin yaran da aka kai su asibiti ya riga mu gidan gaskiya. Mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna, inda ya mana ƙarin bayani game da wannan abin fashewan da ya fashe a yankin Shagari Close, Badarawa, Kaduna.
Eh, lallai akwai wannan al'amari da ya auku inda wasu yara suka tsinto wasu ƙananan gwangwanaye na Viju milk, suke wasa da wannan gwangwanaye har daga bisani biyu daga cikin gwangwanayen suka fashe. Bayan sun fashe, sun yi mummunan fashewa kuma sun jawo ma yaran nan guda uku munanan raunuka a jikinsu. So wannan ya sa aka ɗauke su aka garzaya da su zuwa asibiti domin su samu kyakkyawan kulawa daga ƙwararrun likitoci. A wannan rana da daddare Allah ya yi ma ɗaya daga cikinsu rasuwa, wanda ɗaya daga cikinsu kuma an sallame shi, an mishi jinya, an sallame shi. A wannan mu ƙwararru a ɓangaren abubuwan da suka shafi irin wannan abubuwa masu tashi ɗin sun je wurin, sun ziyarci wurin da al'amarin ya auku, sun kuma ɗauki, akwai gwangwani guda ɗaya da bai fashe ba a cikin guda uku, biyu ne suka fashe. So sun ɗauki guda ɗaya da bai fashe ba da kuma sun tsinci abubuwan da suka fashe ɗin, abubuwan da gwangwanayen suka amayar a wannan wurin. Sun ɗauka domin su je ɗakin gwaje-gwaje da suke da shi su gwaggwada su ga menene abin da yake ciki. So hakikanin gaskiya, binciken da suka yi ya bayyana mana cewa wannan wasu abubuwa ne aka haɗa su da gangan domin su tashi kuma su cutar da mutane. Wanda har yanzu a ɗaya ɓangaren muna bincike mu gano ko waye ne ya aikata wannan aiki. Yes, muna iya ƙoƙarin mu dai a kai domin mu tabbatar da cewa mun samu wanda ya gano, mun samu wanda ya aikata wannan aiki kuma mu bincike shi, mu ji dalilin da ya sa ya yi wannan abu, daga bisani mu gurfanar da shi gaban alƙali.
To akwai sinadarin da aka haɗa ne a cikin wannan gwangwanayen Viju ɗin har wannan abin ya tashi?
Akwai sinadaran da aka haɗa, ba sinadari guda ba ne aka haɗa shi. Akwai sinadaran da aka haɗa kuma an haɗa shi ne domin Ya tashi ya cutar da mutane. Ba wai ko wani abu ba ne da ba a haɗa shi ba, ko kuma a'a, wani abu ne da dama ya kamata a ce yana nan a wurin. Based on binciken da suka yi, wasu ababe ne aka harhaɗa wanda ka iya tashi idan suka ji pressure, suna iya tashi kuma su cutar da mutane, kamar dai yadda ya auku akan wannan yara. Sun samu munanan rauni. Ƙananan gwangwanaye ne na Viju Milk. Sun ɗauki wannan gwangwanaye, sun tsince su a kwararo, sun ɗauka, sun yi ta wasa da su, suna bubbugawa har guda biyu daga ciki suka fashe. Muna neman ɗaukakin al'umma su ƙara kulawa a kowane lokaci idan aka ga wani mutum da ba a yarda da shi ba ko wasu mutane da ba a yarda da su ba sun zo sun ajiye abu, a tabbatar da cewa an dakatar da su, a bincike su ko kuma a sanar da ofishin 'yan sanda mafi kusa. A ɗaya ɓangaren, zan yi amfani da wannan dama domin in yi kira ga iyayen yara da su gargaɗi 'ya'yansu, musamman ƙananan yara masu ƙarancin shekaru, su gargaɗe su a kan ɗaukan abubuwa a kwararo. Idan a cikin gida aka ba ma yaro abu, yana iya ɗauka ya yi wasa da shi. Idan saya mishi aka yi a shago aka danƙa mishi, yana iya karɓa ya yi amfani da shi. Amma a yi musu gargaɗi akan ɗaukan ababe a kwararo ko a bola. Duka wannan wurare ne wanda za a iya ɗaukan abu da zai zama barazana ga rayuwarsu.
To a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da ke damun al'umma baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.